Sai na ji wani malami yana faɗin ƙarya, don ƙarya ce, ƙarya ce, amma ƙila shi bai san ƙarya ce ba. Yana cewa wai sai da aka bari Tinubu ya tahi, baya nan, dare ɗaya kawai sai suka ƙara kuɗin mai. Wai Tinubu, mun san ka kana jin magana. Wallahi tallahi Tinubu bai jin magana, wallahi baya jin magana. Don haka malam, ƙarya kake yi, wallahi Tinubu bai jin magana, baya jin magana ko guda. Inda yana jin magana, lokacin da malamai suka tsaya tsayin daka a mimbari, a wurin wa'azi, a wurin taruka, maza da mata, aka yi ta ƙoƙarin fahimtar da mutane cewa kar ku yadda Muslim Muslim, kar ku yadda Muslim Muslim. Ba haka aka ta yi ba? Bai ji daɗi ba a lokacin? Wato shi ya ji daɗi, amma yanzu bai son ya ji yadda mutane daɗi, bai son ya ji yadda malamai daɗi. Sannan aka dawo, malamai suka shiga uku, suka shiga cikin tsaka mai wuya. Talakawa suka dinga tsine ma malamai, suka dinga zagin malamai, suka dinga zagin malamai. Malamai suka ce, "Kai, mi an magani? Ku zo mu ji." Aka tattara, aka je wajen Tinubu, aka zauna, aka ce al'umma ta shiga bala'i, don Allah, don girman Allah a sassauta musu, a kawo hanyar da bayin Allah za su ji sauƙi. Da Allah ya karɓi shawararsu, daga zuwa aka je aka zauna ɗin, daga dawowa kwana nawa tsakanin dawowarsu da ƙara kuɗin mai? Bayan an ƙara kuma kwanan nan kuma sai aka ƙara kuɗin mai. Bayan an yi wannan kuma, daga baya sai aka dawo kuma aka ƙara kuɗin wuta. NEPA, kuɗin NEPA ya ƙaru sosai fiye da kake tsammani. Shin in ba kashe mutane ake so a yi ba, in yana jin magana, kai malam da kake hudun haka, idan Tinubu na jin magana, duk waɗannan abubuwan za a yi su? Wallahi malam, ka tuban ma Allah, ka tuban ma Allah. Mu ma da muka yi Muslim Muslim mu ɗin, ya Allah muna roƙonka, Allah ka yahe muna, Allah ka yahe muna, ya Allah ka yahe muna. Amma wallahi tallahi Tinubu, ka sani, ko da muminun muminun za a yi nan gaba, ba za mu yi ka ba. Muminun muminun ba za mu yi ka ba. To ai al'umma mutuwa take. To ai ku gaya mani bambanci tsakanin Turji da shi. Ba bambanci wallahi, wallahi babu bambanci, babu bambanci. Kai, har gara Turji a wani wurin, har gara Turji, domin Turji ba abun da ba su yi, har malaman Yarbawan duk suna yi, ba abun da ba a yi, amma baya ji, baya ji. Kuma sannan malam ya kala muna wannan ƙarya, ya ce wai Turji na, wai Turjin cikin gari yana jin magana. Baya jin magana, ko alama bai jin magana. Turji na gaskiya, wancan Turjin na arewacin Najeriya mai kashe mutane, har gara shi. Domin idan aka kira Turji a unguwa ko a jiha ko a wani wuri, aka zauna da shi, aka yi agreement da shi, aka ba shi miliyoyin da ke buƙata, zai ce to kowa je noman shi. Ko ba haka yake yi ba? To shi kuma wannan fa, wannan Turjin shi wani agreement aka yi da shi ya cika? Babu shi. Duk sanda aka, yanzu da za a tashi, malamai za su tashi a je a ƙare mai complain, za ka ga wani bala'in kuma ya ƙara hawa, zai ƙara kuma kuɗin mai. Dan wannan abubuwan da kuka an yi ba iyakarsu kenan ba, ‘yan kunnuwa ne, akwai manya-manya suna ta yi. Kafin wannan bawan Allah ya bar ƙasan nan, kafin ya bar wannan kujerar ta mulki, duk wata dukiya da Najeriya sai ta zama tashi. Duk wata dukiya, duk wani abu da ke Najeriya na dukiya, kamfani ne ko ma'aikata ce ko wani abun nan ne, duka sai ya zama ƙarƙashin shi yake. Ba na ƙasa ba ne, kuma wannan nashi ne. Yanzu NEPA ta waye? Allah ya sauwaƙe. Mai girma Turjin Najeriya, Turjin Aso Villa, don girman Allah ka sassauta muna, don Allah, don Allah muna tuba, don Allah ka sassauta muna, domin za mu tsaya gaban Allah tare da kai. Kuma ka sani, wallahi ko da mumini za ka ɗauko nan gaba, har abada mu da kai ko lahira ba mu buƙatar mu haɗu, lahira ma ba mu buƙatar mu haɗu, domin zaluncin ya yi yawa, wahalar ta yi yawa, bayin Allah mutuwa suke yi da rayuwarsu. Mutum ya gashi kana, na ga wani yaro cikin shi ya kare, cikin ya kare saboda baƙar yunwa. Allah kai muna magani, Allah kai muna magani, Allah ka shiga muna cikin wannan aiki ya Allah, Allah ka shiga muna a wannan ƙasa.